Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanun labarai.
To Baba, jami'an diflomasiyya daga ƙasashen Somaliya da Habasha sun kasa cimma yarjejeniya biyo bayan tattaunawar kwanaki 2 a ƙasar Turkiyya. Cibiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya na gargaɗi cewa Sudan na gab da durƙushewa sanadiyar fama da yaƙi na tsawon watanni 15. Sannan hukumomin Burtaniya sun damƙe mutane sama da 1,000 biyo bayan boren da aka kwashe kwanaki ana yi.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Ƙasa ta Najeriya a jagorancin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta kammala taronta na farko tun haye karagar mulki da Bola Tinubu ya yi. To ko mai taron ya kunsa?
Akwai ƙoƙarin bunƙasa amfani da iskar gas maimakon man fetur. Akwai kuma ƙoƙarin haɓaka tattalin arziki na ƙananan masana'antu. To waɗannan suna cikin kaɗan daga cikin abubuwan da waɗannan jami'an gwamnati suka sanar.
Haka zalika za ku cewa 'yan majalisar tarayya a Najeriya sun mai da martani akan furucin tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo cewa ba daidai ba ne su riƙa yanke wa kansu albashi.
Idan da abin da 'yan majalisa suke kenan, shi ya shugabanci Najeriya ƙarƙashin dimokuraɗiyya ai. Me yayi akan haka din a lokacin da ake yi? Me yayi? Ba samu ga shugabancinsa da ɗauko kuɗi ya raba wa 'yan majalisa don bukatansa ya biya ba?
Kamar kowace safiyar Laraba, yau ba muna tafi da shirin Baki Mai Yanka Wuya na Murtala Faruku Sanyin na, wanda shirin a yau zai duba tasiri da darussan da aka koya daga zanga-zangar matsin rayuwa da ake fama da shi a Najeriya. Amma yanzu bari mu fara da shirin labaran duniya kashin farko.
To, assalamu alaikum masu sauya, ga labaran. Jami'an diflomasiyya daga ƙasashen Somaliya da Habasha sun kasa cimma yarjejeniya biyo bayan tattaunawar kai tsaye ta tsawon kwanaki 2 a ƙasar Turkiyya, akasari game da yadda Habasha za ta samu damar amfani da gabar teku. A cewar wasu jami'ai biyu da suka yi magana da Muryar Amurka bisa sharaɗin sakaya sunayensu. Tattaunawar ta fi raja'a ne kan wata takaddama kuma ta tsakanin Habashar da Somaliya game da wata 'yar yarjejeniyar fahimtar juna wadda Firaministan Habasha Abiy Ahmad da shugaban yankin Somaliland Muse Bihi Abdi, wanda yankin nashi ya ayyana ɓallewa daga Somalia a ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 1991. A ƙarƙashin wannan yarjejeniya ta fahimtar juna, jami'an Somaliland sun yi alkawarin barin Habasha ta yi amfani da gabar tekun na tsawon shekaru 50 a madadin amincewa da halarcin Somaliland ɗin da za ta yi a matsayin 'yantacciyar ƙasa. Babu ƙasar da ta amince da ɗiyaucin Somaliland tun bayan da ta ayyana ɓallewa daga Somalia a shekara ta 1991. Cibiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya na gargaɗi cewa Sudan na gab da durƙushewa sanadiyar fama da yaƙi na tsawon watanni 15 da kuma abin da suka kira matsalar da ta samo asali daga watsi da aka yi da batun Sudan ɗin. Matsalolin jin ƙai na yara a ƙasar Sudan su ne mafiya girma a duniya. Matsalar na da nasaba da ko oho da aka yi, a cewar James Elder, mai magana da yawun hukumar UNICEF, wanda ya ƙara da cewa wannan ba tashin hankalin da aka mance da shi ba ne. Wannan sanannen al'amari ne, kuma ta fuskoki da dama an yi banza ne da shi. Ba a mai da hankali kan rahoton da cibiyar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin kan bayar kan irin sababi da kuncin da yara ke sha a Sudan ba, saboda ba a yadawa. A lokaci guda kuma, rahoton ya ce ba a ɗaukar batun ƙuntata ma yara da ake yi da muhimmanci. Sannan ƙungiyoyin agaji ba su da cikakken sukunin isa wuraren da aka fai aikatawa. Ministan harkokin tsaron Isra'ila Ben Gvir jiya Talata ya ce ya kamata a bar Yahudawa su riƙa sujjada a harabar masallacin Al-Aqsa, wanda Yahudawa ke kira Har Habait, wanda wannan wani sabon ƙalubale ne da ya shafi ɗaya daga cikin wurare masu sarƙaƙiya a Gabas ta Tsakiya. Nan da nan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da batun yin wani canji ga dokar da ta hana Yahudawa yin sujjada a wurin, wanda ke mai tsarki ga Musulmi da Yahudawa. Sannan ya mai da martani ga Ben Gvir, wanda shine kuma shugaban ɗaya daga cikin jam'iyyun addini da ke cikin gwamnatin ta haɗaka. Babu wani tsari na raɗin kai daga wani minista game da Har Habait, walau ministan harkokin tsaro ko ma wani ministan, a cewar ofishin Netanyahu a wani bayani.
To an jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniyar. Majalisar Ƙasa ta Najeriya, wadda ta ƙunshi tsofaffin shugabannin ƙasar da alƙalan alƙalai da gwamnoni na ƙasar, ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Ahmad Tinubu, ta kammala taronta na farko tun haye karagar mulkin Bola Tinubu ɗin, inda ta yi nazari akan halin da ƙasar ke ciki tun bayan zanga-zangar da ta rikide zuwa bore a ƙasar. Daga Abuja ga rahoton wakilinmu Umar Faruk Musa, wanda ya rawaito cewar majalisar ta kadawa shugaba Bola Tinubu kuri'a ta goyon baya a kan tafarkin da ya aza jagorancin ƙasar a kai.
Wannan taro, wanda shine irinsa na farko da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kira tun lokacin da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, ya samu halartar kusan dukkan shugabannin ƙasar na Najeriya da tsofaffin chief joji joji da sauran waɗanda ke mambobi na wannan majalisar, musamman gwamnoni waɗanda su ma suka halarci wannan taron. Bayan an gama bayanai da kiran ministoci domin su ba da bahasi akan abubuwa daban-daban da ya shafi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kai tsaye, wato sha'anin tattalin arziki, samar da abinci a ƙasa, ƙirƙiro ayyukan yi, kula da al'umma da sha'anin noma da dai sauran batutuwan da su ne ke gaban wannan majalisar, ganin irin zanga-zangar lumana da aka yi a Najeriya amma ta rikide ta zama bore, ya sanya majalisar, bayan ta saurari bahasi daga shugaban ƙasar da wakilansa, aka kada ƙuri'ar goyon baya da jinjinawa ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Sannan daga bisani kuma aka shiga wani taro na musamman tsakanin shugaban ƙasar da kuma ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya, inda a nan ma aka ƙara jin bahasin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da irin matakan da yake ɗauka na farfaɗo da tattalin arziki, inganta rayuwar jama'a da dai biyan bukatun ƙasa na yau da kullum. Nan ma aka ƙara masa ta ƙuri'a ta jinjinawa. Dr. Dele Alake shine ministan kula da ma'adinai na Najeriya, ya ƙara haske akan wannan matsayin guda biyu da majalisar ta cimma a lokacin da aka yi wannan taron, inda yake cewa.
About the pre, during and post events of the last protest, which I do not call a protest, I call a movement to effect a change of regime by force.
Ya ce majalisar dai ta gamsu kuma ta ba da hakikanin amincewarta cewar wannan zanga-zanga da aka yi ta lumana amma ta rikide ta zama bore tun farko ba wata zanga-zanga ba ce akan matsaloli na ƙasa ko yiwa. A'a, zanga-zanga ce aka yi domin a kifar da gwamnati. Abin da majalisar ta ce ba abu ne mai kyau ga ƙasa ba, ganin cewa tsare-tsare na demokuraɗiyya sun kakama a cikin Najeriya, kuma bai kamata ana yin wani abu da zai iya yi wa demokuraɗiyya karan tsaye ba. Hasali ma ba za a iya canza gwamnati ba in ba ta ƙarfin ƙuri'a na ɗan ƙasa ba. Idan lokaci ko wa'adin da aka ɗiba wannan gwamnati ya yi, 'yan ƙasa na da dama, suna da iko su kada ƙuri'a na amincewa ko ƙin amincewa da wannan gwamnati, su zaɓi wata sabuwar jam'iyya idan suka ga dama. Jami'in yaɗa labarai a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya, Abdulaziz Abdulaziz, ya mun tsokaci dangane da abun da ake fatar ya faru a cikin Najeriya a sakamakon wannan bayani ko ganawar da aka yi ta majalisar ƙasa wadda ta samu halartar dukkan gwamnoni na Najeriya a cikin ta, inda yake cewa.
To, na farko dai dukkanin wato sauye-sauye da shugaban ƙasa yake gudanarwa abubuwa ne waɗanda za a iya cewa abu ne na dole, wanda yake abubuwa da ko da ba a jin daɗin su, to amma kusan akwai gamsuwa ko kuma aminta da dukkanin wasu masana da kuma shugabanni suka yi na cewa waɗannan matakai na tattalin arziki da ake ɗauka abubuwa ne waɗanda suke kusan na dole ne, in ba ɗauka ba za a jefa ƙasar cikin wani hali. Sannan kuma akwai tsare-tsare na bunƙasa abubuwan more rayuwa. Misali, yanzu titin da za a yi wanda ya tashi daga Sokoto ya je har Badagry a Lagos, titi ne waɗanda a ƙarƙashin sa kaɗai akwai dam dam guda 39 wanda za a yi aikin su, wanda kuma za su bunƙasa harkar noma. Akwai ƙoƙarin bunƙasa amfani da iskar gas maimakon man fetur. Akwai kuma ƙoƙarin haɓaka tattalin arziki na ƙananan masana'antu waɗanda kusan su ne abubuwan da suka fi kawo ci gaba a ko'ina, da kuma ƙoƙarin bunƙasa harkar noma. To waɗannan suna cikin kaɗan daga cikin abubuwan da waɗannan jami'an gwamnati suka sanar ko kuma suka gabatarwa waɗannan majalisu.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, jami'in yaɗa labarai a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya, a tattaunawa da ne da shi. Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.
A gaida Umar Faruk Musa da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da dandalin X da kuma Instagram. Yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, gamayyar ƙungiyoyin majami'ar Katolika ta Kamaru Ta kai wa 'yan ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da ke gudun hijira a birnin Yawunde, waɗanda yaƙin ƙabilanci ya raba su da ƙasarsu, kayan tallafin gaggawa ƙarƙashin jagorancin babban limamin majami'ar Katolika ta birnin na Yawunde, Joseph Atangana, kamar yadda Muhammad Awal Garba ya mana ƙarin bayani.
Waɗannan 'yan gudun hijira dai suna cikin halin ni'yasu, musamman ma wajen rashin kayayyakin more rayuwa. Roberan Atangana ya ce: Wannan taimako da muka kawo wa 'yan gudun hijira, mun san hakkin su ya rataya a wuyanmu domin 'yan uwanmu ne. Wani malamin cocin Katolika shi ma cikin jawabinsa ya ce: 'Yan gudun hijira suna buƙatan cin abinci mai inganci kuma suna buƙatan shan ruwa mai tsafta kamar sauran al'umma. 'Yan gudun hijira sama da 500 ne suka samu kayayyakin agaji na abinci kamar shinkafa, man girki da sabulun wanka da na wanki. Kan haka ne na yi wa waɗansu iyaye mata tambaya ko wani irin godiya za su nuna da wannan kayan abinci da suka samu.
Taimakon da aka kawo na kayan abinci, mun gode yawa, mun gode da yawa.
Su mai, su shinkafan da aka kawo mana, don dama shi ne abin da duk mutum yake amfani da shi. Madalla, mun gode, Allah ya kawo na kullum.
A halin yanzu da 'yan gudun hijiran da suke cikin ƙasar Jamhuriyar Kamaru, musamman ma a jihar Arewa Mai Nisa da kuma jihar Gabas, za su kai kimanin 25,000. Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
A gaida Muhammad Awal Garba. A ƙarshe, hukumomin Burtaniya sun damƙe mutane sama da 1,000 biyo bayan boran da aka kwashe kwanaki ana yi, da ya haɗa da tashe-tashen hankula da wasusu da kuma cin mutuncin musulmi da baƙi, a cewar wata hukumar sa ido jiya Talata. Tashin hankalin, wanda ya biyo bayan kashe wasu ƙananan yara mata uku a garin Southport na arewacin Ingila, ya ɓarke ne bayan da aka yi kuskuren ɗora laifin harin na ranar 29 ga watan Yuli kan abin da aka ce wani musulmi bakon haure ne mai tsatsauran ra'ayi, biyo bayan wani labarin ƙarya da aka yada ta kafar intanet.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu ko bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Shugaban hukumar tattara kudade da kayyade su, wato RMAFC, Muhammad Sani Muhammadi Bello Shehu, ya ce bayanan da suka fito daga bakin tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo kan batun albashin 'yan majalisa abin damuwa ne, domin akwai tanade-tanade na kundin tsarin mulkin kasa wanda ya yi kuma ana bin sa daki-daki. Shehu ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai a Abuja, a ciki har da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda. Ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Bayanan da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi cewa rashin ɗa'a ne 'yan majalisar ƙasa suna yankewa kansu albashi da alawus alawus ya ɗumi kafofin yada labarai da dandalin sada zumunta, har da ya kai ga 'yan majalisa sun mayar da martani. A wata takarda mai ɗauke da sa hannu mai magana da yawun majalisar dattawa Yemi Adaramodu da takwaransa na majalisar wakilai Akin Rotimi, na cewa majalisar ƙasa ta 10 ta sha bamban da na zamanin Obasanjo. Shi ma ɗan majalisar dattawa daga jihar Nasarawa ta Yamma, Ahmed Aliyu Wadada, ya yi tsokaci kan batun.
Babu ɗan majalisa a nan ko sanata ko member House of Reps da ya sama kanshi albashi. Revenue Mobilization and Fiscal Commission su suke da hakkin shirya albashin duk wanda ke da wani abu to do with gwamnati. To, idan da abin da 'yan majalisa suke kenan, shi ya shugabanci Najeriya ƙarƙashin dimokuraɗiyya ai. Me yayi akan haka din a lokacin da ake yi? Me yayi? Ba samu ga shugabancinsa da ɗauko kuɗi ya raba wa 'yan majalisa don bukatansa ya biya ba? Idan muna so a ci gaba, mu tattara kanmu, kowanmu na bukatan gyara. Ban ce mu 'yan majalisa na tarayya da Senate da House of Reps ba wurare da za mu gyara tafiyanmu ba. Amma a daina ɗauko tatsuniya ana kawowa. Yaya za a yi mu ne za mu shirya wa kanmu albashi? Yaya za a yi mu ne za mu shirya wa kanmu allowances da za mu karɓa? Wanda ya fi kowa yau a Najeriya shine shugaban ƙasar Najeriya, shi kansa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bai sa ma kansa albashi ba, bare mu.
Shi kuwa shugaban hukumar tattara kuɗaɗe da ƙayyade su, wato Revenue Mobilization and Fiscal Commission a Turanci, Muhammad Shehu Bello, yana mai cewa:
Idan suna biyan kansu wani kuɗi daban, Ina son in gaya muku da in gaya ma duniya cewa wannan ba daga wurinmu ya zo ba.
Nawa suke karɓa a wata gaba ɗaya?
A yanda namu lissafin yake ya bambanta. Shine na ce miki sanata ya karɓi miliyan 1, dan majalisa bai kai miliyan 1 ba, gwamna yana karɓar miliyan 1 da kaman 100,000, shugaban ƙasa yana karɓar miliyan 1 da 350,000. Shine yanda muka sani doka ta ce a ba su.
To idan aka hada da alawus alawus ɗin da kai magana, kowannen su nawa yake samu a wata?
Shi duk yanda yake da allowance da allowance din shi ne gaba ɗaya. Yanda na faɗa ɗin na haka take. In sun je sun yi wani abu daban, wannan ba daga wurin mu ya zo ba.
To yanzu tun da ku ke fitowa da kuɗaɗen da ya kamata a biya su, akwai wani abu da za ku yi akan wannan zargi na cewa suna ɗiban kuɗi zunzurutu? Wani ɓangare an ce 'yan majalisar wakilai ma na karɓan miliyan 200, na sanatoci na karɓan miliyan 400. Za ku yi wani abu a kai?
To, kamar yadda 'yan Najeriya suka sani, yadda shi tsohon shugaban ƙasa yi magana, akwai kwamiti namu a nan cikin gida wanda za su bincika wannan al'amari. Idan sun bincika, za mu rubuta ma shugaban ƙasa, mu rubuta masu shugabanni, mu nuna masu ga yadda muka ɗauki wannan abu. In an kauce doka za mu faɗa, in ba a kauce ba za mu faɗa.
Abin jira a gani shine yadda binciken hukumar zai tabbatar da mai gaskiya a tsakanin Obasanjo da 'yan